Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya kwaranye ma wani mummuni, ya kwaranye mishi wani baƙin ciki da damuwa cikin baƙin cikokan rayuwa da damuwoyi na rayuwa, to Ubangiji tabaraka ta'ala zai kwaranye mishi baƙin ciki cikin baƙin cikokin lahira.
Allahu akbar. Allah ya sa mu
La ilaha illallah. Wannan yana nuna wato mahimmancin taimako, kuma yana nuna mahimmancin wato bibiyan halayen da 'yan uwanmu suke ciki, domin mu san yadda za a yi mu bibiye su, mu taimaka musu. Kuma taimako ba da gori ko cutarwa ba. Ka bibi halinsu, ba wai ka bibi halinsu don ka tona asirinsu, Ka goranta musu a ce kai wani ba dinni ba.
Ko ka goranta musu. La ilaha.
Wannan kana bibiya ne saboda Allah, saboda ka san waye ke da matsala, ka taimaka min cikin abin da Allah ya baka, ka ji tukuicin da Allah ya maka.
Ma'ana dai in za a yi taimakon ne zama don Allah za a yi.
Don Allah za a yi.
Allahu akbar.
Ka ji tukuicin da Allah ya maka. In ka yaye mishi bakin cikin duniya, shi kuma Allah zai yaye maka bakin cikin lahira. Saboda haka shi mai taimakon mutane babban mutum ne.
Allahu akbar.
Yanda al-Imam Shafi yake cewa afdalun nasi min bainil wara rajulun tuqda ila yadihi, tuqda ila yadihi linnasi hajatu, tuqda ala yadihi linnasi hajatu.
Na'am, me kenan?
Yace wa afdalun nas, menene yake cewa a cikin mutane ba wanda ya kai falala sama da wanda bukatuwar mutane na biya a wurin shi.
Allahu akbar.
Duk lokacin da wani abu ya tashi a ce ina wani, ina fata ka gane malam.
Allahu akbar.
Duk wata rigima ta taso a ce a je wurin wani, to wannan yana nuna akwai alkhairi cikin shi. Wa afdalun nasi min bainil wara, cikin mutane wanda ya fi falala a cikin mutane, rajulun tuqda ala yadihi linasi hajatu.
Allahu akbar.
Wanda ake biyan bukatun wan mutane ta hannunsa. Allah tabaraka ta'ala ya baka dukiya, ya baka ajiya, ya baka tsaro, tsaron dukiyar kuma ya faɗi yadda za ka yi da ita.
Ya faɗi kuma inda za ka kai. Na'am, na'am.
Bai barka haka ba. Saboda haka dukiyarka da ka mallaka ba taka bace, ta Allah ce.
Allahu akbar. Allah.
Kuma shi ya gaya maka yadda za ka yi.
A can ma ya ce wa anfiqu min malillahi alladhi atakum.
Wa anfiqu min malillahi alladhi atakum. Ku ciyar cikin dukiyar da Allah ya baku, dukiyar Allah da ya baku.
Da dukiyar Allah da ya baku. Na'am.
Dukiyar shi ce, amma ya danka a hannayenku, saboda haka ku ciyar. To ta ya za a yi kai abu ba naka ba? Abu ba naka ba.
Ni mai nawon na ce ka bawa wani.
Me shi ya kuma ce ka bayar.
Kuma ka yi.
Ka ce a'a, ko ka ce yayi yawa.
Kuma ka nemi albarka, kuma ka nemi albarkan.
A ina?
Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba. Saboda haka wannan aiki ne babba.
Jazakallahu Jazakallahu khair.
Wato kwarin yau mutum bakin ciki da ya yi mishi bakin ciki, kamar ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, cikin ayyukan da Allah ya fi so, cikin ayyukan da suka fi faranta ma Allah, shine shigar da wato farin ciki a cikin zuciyar mummuni, ko kuma biyar mishi bashi, ko kuma ciyar da shi abinci.